Ka shirya. Komai yayi. Allah. Yawa. Bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Imam Bukhari da ke unguwar Zage cikin birnin Kano, wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci. Yau muna a shano ne watan musulunci? Yau muna 16 ga watan Rabi'u Thani na shekara ta 1440 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. A har yanzu muna cikin tafsirin Suratul Nasr, kuma wannan shine darasinmu na 35 daga jerin tafsiri daga ƙasa, ina fatan mun gane, kuma tafsirinmu na biyu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nasr. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin sharhi ko mu ce mu shimfiɗa da wannan sura. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu faɗi daidai, ya sanya gamdakatar da kuma ikhlasi cikin ayyukanmu. Malam Muhammad, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Allah ta'ala yake cewa idza jaa nasrullahi wal fath, idan nasarar Allah ta zo da gudu, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'u jama'u, fasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi da gode wa Ubangijinka, wastaghfir, sannan ka nemi gafararsa, innahu kana tawwaba, haƙiƙa Allah ya kasance da yawan karɓar tuba. Idan ba manta ba, a cikin wannan tafsirin wannan sura mai albarka, satin da wuce mun koro bayani dangane da abin da ya shafi sababin nuzul. Idan ba za ku manta ba, mu yi bayani cewa wannan sura ta zo da sababin nuzul, sai dai sababin nuzul ɗin nata ba su zamto suna da inganci ba.
Shi ya sanya ma Muqbil ibn Abdul Hadi Al-Wadi'i cikin littafin nan nasa As-Sahihul Musnad min Asbabin Nuzul bai kawo wannan sura sababin nuzul ba, wanda hakan yana nufin a gurinsa ba ta da sababin nuzul wanda yake ingantacce. Kuma mai littafin Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Asbab shi kuma ya ambaci wasu daga cikin sababin nuzul ɗinta wanda mun kawo a akwai hadisi na farko, hadisin Abdullahi bin Umar, wanda muka ce hadisin yana da illa saboda akwai wani mutum da ake kiransa Musa bin Ubaida wanda yana da rauni, wanda har Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa la tahillu riwayatu anhu. Kuna tunawa? Sannan muka kawo hadisi na biyu, shine hadisin Zuhuri, wanda shi ma yana da illa saboda hadisi ne mursal daga cikin hadisin al-Imam Zuhri, wanda shi ma mursal kamar da kuka sani yana da cikin nau'ikan hadisai masu rauni. Haka ne? To yau za mu tashi gaba ta gaba a cikin wannan tafsirin wannan sura, shine falalarta. Shin wannan sura akwai wasu hadisai da suka keɓanta da ita na falala? Ne ga baki da Alkur'ani yana da falala, sai dai kamar da kuka sani bisa al'ada na tafsiri za a ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kan faɗi wasu hadisai da suke bayyana cewa wannan sura tana da wani ƙari na falala, kamar yadda a dunkule sahabbai gaba ɗayansu suna da falala, suna da alkhairi, amma kuma akwai hadisai da suke keɓance wasu da ƙarin alkhairi akan sauran sahabbai. Ina fatan kun fahimci wannan. Hadisi na farko da yake falala, ya zo kan falala akan wannan sura, shine hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar daga hadisin Anas ibn Malik, Allah ya kare da a gare shi. Daga Anas ɗan Malik yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin min ashabi. Annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce wa wani mutum daga cikin sahabbansa. Sai annabi yake cewa wannan mutum, hal tazawwasta ya fulan? Shin ya kai wani kayi aure? Ina fata mun gani. A an san muhimmancin aure. Annabi ya ce masa hal tazawwasta ya fulan? Ya kai wani kayi aure ne? Qala la. Sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a, ban yi aure ba. Wallahi ya rasulullahi ma indi ma atazawwaju bihi. Sai ya ce na rantse da Allah ma'aikin Allah, abinda zan ma yi auren da shi ba ni da shi. Me ma'anar abinda zan yi auren da shi? Kan kuma ta lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ba kayan lefe ai ko? Yawwa. Ba yana nufin wai bai da kayan lefe ba ne ba. Yawwa. Saboda haka ana maganar sadaq, bai da kuɗin da zai ba da a yi sadaki, ba wai bai da kayan lefe ba. Kun fahimta? Wannan kayan lefe bi da a sai Hausawiya ga shi na kuna yi. Ina fata mun gane. To saboda haka sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma da abin da zan yi auren da shi. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da shi, alaysa ma'aka qul huwallahu ahad? Shin ba ka haddace qul huwallahu ahad ba? Za a sha falala ko? Saboda samarin yanzu za su ji daɗin hadisin nan. Alaysa ma'aka qul huwallahu ahad? Annabi ce shin baka da qul huwallahu ahad? Qala bala. Ya ce ya rasulullah, ni kam nake da qul huwallahu ahad. Inda ba shi ba, ko ƴan mutsi mutsan da na gaba na ai sai ce suna da qul huwallahu ahad. To sai annabi ya ce qala thuluthul qur'an. Sai annabi ya ce qul huwallahu ahad ɗaya bisa ukun alqur'ani ce. Idan ba kuma ta ba a tafsirin na fassara suratul ikhlas mun ambaci wannan, ba sai mun koma baya ba. Qala, sai annabi ƙara ce masa alaysa ma'aka idza jaa nasrullahi wal fath? Shin baka haddace idza jaa nasrullahi wal fath ba? Baka haddace ta ba? Qala bala. Ya ce ya ma'aikin Allah, ƙwarai na haddace ta. Sura ta nawa kenan? Sura ta biyu. Qala, sai annabi yake cewa rubu'ul qur'an. Ita kuma wannan ita ce ɗaya bisa hudun alqur'ani. Ma'ana in ka raba alqur'ani gida huɗu, to ita kamar ɗaya bisa hudun alqur'ani ce. Sai annabi ya ƙara ce da shi, alaysa maka iza zulzilatil ardu zilzalaha? Shin baka haddace iza zulzilatil ardu zilzalaha ba? Baka haddace ta ba? Qala bala. Yace ya ma'aikin Allah, ita ma na haddace ta. Qala rubu'ul qur'an. Sai annabi ya ce wannan ai iza zulzilatil ardu zilzalaha ita ce mi ɗaya bisa hudun alqur'ani. Tazawwaj. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce tunda kana da wa'annan surori ma kama ka manya manya guda uku, to ka je kai aure. Wannan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi da ya fitar da shi a cikin littafinsa sai ce hadisin hasan, ya ce hadisi ne wanda yake kyakkyawa. Ina fata mun fahimta. Sai dai Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rawaita wannan hadisi, sai dai a Dr. Raf'at Cikin tahqiqin da yawa littafin At-Tizkar fi Afdal al-Azkar, ya ce wannan hadisi ne wanda yake hasan, shi yasa ma muka kawo shi, saboda akwai wanda su ma sun hasana shi. Inda kamar da kun sani, a hasan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sa hashi ko za a fashi, wani abu ne wanda yake ijtihadin ilmi, abu ne ijtihadi na ilmi. Kowane malami yana inganta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko raunatar da shi gurgurdan abin da ya zo masa na ilimi. Yasa wani zai iya ingantawa a yau, gobe ya ce maka ya raunata shi, wani zai iya raunatawa a yau, gobe ya ce maka ya inganta shi. Mun ambaci wannan hadisin ne saboda ya sihu lil isti'nas, za mu yi ambata shi don wannan. Mun fahimci wannan. Wannan hadisi a ƙarar za ku ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tambaya cewa shin baka kiyaye idza ja'a nasrullahi wal fath ba? Ya ce masa eh. Kaga wani yana nuna maka me kenan akan falalar ita wannan sura, kasancewa ta samu wata namba da aka kira ta rubu'ul Qur'an. Ina fatan mun gane. To kaga wannan yana nuna maka cewa talauci a musulunci baya hana me kenan, baya hana aure. Kaga zaka yi raddi akan waɗanda suke ganin cewa talaka ba zai aure ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka talauci baya hana aure, sai dai a tsarin yadda za a zauna a auren. Wannan wani abu ne na daban. A wannan shine hadisi na farko. Akwai hadisi na biyu wanda shi ma yake magana akan falalar wannan sura. Shine hadisin da Imam Nasa'i ya fitar da shi daga hadisin Ubaidillah bin Abdullah bin Utba, wanda yake cewa qala li Ibn Abbas, ya ce Abdullah dan Abbas ya ce da ni, ya Ibn Utba, ya ce ya kai dan Utba, ata'lamu akhir suratin min al-Qur'ani nazalat? Shin ka san wace sura ce ta sauka ta ƙarshe a cikin Alƙur'ani? Abdullahi bin Abbas yau wannan ɗalibin nasu wannan tambayar. Da ya masa wannan tambayar, sai ɗalibin ya ce fa qultu na'am. Sai na ce masa eh, na san surar ta sauka ta ƙarshe daga cikin Alƙur'ani. Shine ya ce to wacce ce? Sai ya ce idza ja'a nasrullahi wal fath. Shine wannan surar idza ja'a nasrullahi wal fath. Da ya faɗa masa haka, ƙala sadaqta. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce kai ne ta yi gaskiya. Wannan hadisi ne wanda yake sahihi, a Imam Nasa'i ya fitar da shi. A kasancewar wannan sura ta zo a ƙarshe cikin Alƙur'ani falala ce. Game da kuka ga suratul Fatiha, kasancewar ta farkon abin da ya sauka a cikin Alƙur'ani, shi ma menene? Falala ce. Kamar yadda ikra bismi rabbikal ladhi khalaq ta zamto farkon wahayi da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamto shi ma menene? Falala ne. To ashe ita ma wannan ta zuwa ƙarshe mai ce? Falala ce. Ina fatan kun fahimci wannan karatu. A wannan shine hadisi na biyu wanda shi ma kun ji hadisi ne wanda yake ingantacce. Akwai hadisi na uku wanda ya zo akan falalar wannan sura da nake tafsiri, wato suratu idza jaa nasrullahi wal fath, wanda Imam al-Hakim ya fitar da shi daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda a gare shi. Yana cewa lamma nazalat hadhihi sura, yayin da wannan sura ta sauka, ma'ana idza jaa kenan, idza jaa nasrullahi wal fath, lokacin da wannan sura ta sauka, qara'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta katamaha. Annabi sai ya karanta wannan surar har sai da je ƙarshen ta. Ma'ana ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Annabi ya ambaci haka, da ya ambaci wannan, sun maƙala, sai annabi yake cewa ana wa ashabi khairun. Annabi ce ni da sahabbaina wannan wani alkhairi ne, wan nasu khairu, su ma ragowar mutane alkhairi ne. La hijrata ba'da al-fath. Annabi ce daga yau babu hijira bayan fathu Makka. Ina fatan kun fahimta. Wato wannan hadisin yana da fawaid guda biyu da za mu ambata. Fa'ida ta farko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa ashabi khairu, ya ce ni da sahabbaina, sai ya ce me kenan? Alkhairi ne. Sai annabi ya haɗa kansa da me kenan? Da shi da sahabbansa, dan ya nuna maka da shi da sahabbansa wannan wani abu ɗaya ne da ba a raba shi. Duk inda annabi zai je to sahabbansa suna nan. Kun fahimci wannan? To saboda haka shi yasa sai ya ɗauki kansa sai ya ce ana wa ashabi, sai ya ce khairu, ni da sahabbaina alkhairi ne, ma'ana ba za a taɓa raba annabi da sahabbansa ba. Sai ya ce kuma wannan su khairu, su kuma ragowa, ina fata mun gane, su ma duk wanda za su zo wanda ba ni ba, ba sahabbaina ba, annabi ce su ma wannan alkhairi ne. Ana nufin mu'minan cikin su, ana nufin mutanen kirkin cikin su, su ne wa'inda kenan shine wallazina tabauhum bi ihsan Wayanda su suka ba Annabi sallallahu alaihi da kyautatawa, domin in baka ba Annabi sallallahu alaihi da kyautatawa ba, ba za ka samu wannan darajar da suka samu ba. Kun fahimci wannan? Sannan hadisin yana da fa'ida ta biyu da za mu ambata, shine wanda yana nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wannan a lokacin da musulmai suna da yawa, ma'ana musulunci ya fara ƙarfi, musulunci ya fara ƙarfi, musulunci ya fara yaɗuwa. Annabi ya ambaci wannan ne domin ya sanarwa ragowar mutane da ma duk wanda za su zo daga baya cewa da shi da sahabbansa wannan wani abu ne mai girma wanda ba za a raba su ba, ta yadda kowa zai iya ji kuma kowa zai iya gani a irin wannan lokaci. Ina fatan mun fahimci wannan. To wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, kamar yadda a cikin littafin at-tafsir sahih ya ambace shi na babban malami Ustaz Dr. Hikmat bin Bashir Yasin, ya ambaci wannan hadisin a cikin tafsirinsa. Wayannan hadisai guda uku su ne hadisan da nake kaiwa kansu, wayanda suke masu kyau, ingantattu, wanda za su iya zama akan falala na wannan sura. Sai mu je abu na gaba, shi da wannan surar malamai sun yi saɓani dangane da abin da ya shafi lokacin saukar da ita, game da na fara ambata muku a darasin da ya gabata. Sai dai da yake ban kai ƙarshe ba saboda abin yana da yawa, za mu dora akan wannan gaba yanzu. Da na kalli maganganun tafsiri na malamai, sai na kalli, sai na fahimci cewa suna da maganganu guda huɗu akan yaushe wannan sura ta sauka, mabambanta. Magana ta farko ita ce magana take cewa wannan surar, muna nufin suratu idza ja'a nasrullahi wal fath, ta sauka kafin fathu Makka. Yanzu magana ta nawa kenan? Magana ta ɗaya, ta sauka kafin fathu Makka, ita ce magana ta ɗaya. Magana ta biyu ita ce magana take cewa wannan surar ta sauka ne wato a lokacin da ake cikin yin mai kenan fatuhu Makka, ko kuma ka ce ma bayan fatuhu Makka ɗin kenan. Magana ta uku ita ce magana take cewa wannan surar ta sauka a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin aikin hajjinsa na ƙarshe, shine fi ayyamin tashrik. Magana ta huɗu ita ce magana take nuna cewa wannan surar ta sauka ƙarshe-ƙarshen rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana dab da zai rasu. Kuma kowace magana cikin wani maganganun guda huɗu, akwai waɗanda suke kanta na masu ilimi, akwai kuma aro hujja da suka riƙe wajen ƙarfafa maganarsu, wanda zan bi maganganun ɗaya bayan ɗaya, kuma zan rinjayar da wanda nake ganin shine mafi rinjaye saboda abin da ya zaina a gare ni dalilai. Ina fatan mun fahimci wannan. Magana ta farko ita ce wacce ke nuna cewa wannan surar ta sauka kafin me kenan? Kafin fatuhu Makka. Wanda suke da wannan ra'ayi ya zo cikin littafin at-tafsir, a wannan tafsirin at-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, wanda yake kawo asar, wanda asar din yake nuna cewa wannan sura idza ja'a nasrullahi wal fath ta sauka ne a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hanyar dawowarsa daga fatuhu Khaybar. To ko kuma ka manta, fatuhu Khaybar an yi shi ne a shekara ta 7 bayan hijira. Shi kuma fatuhu Makka an yi shi ne a shekara ta nawa? Shekara ta 8 bayan hijira. Saboda haka a kan hanyarsa ta dawowa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi masa wannan, aka sauka masa da wannan sura idza ja'a nasrullahi wal fath. Sai dai wannan magana ce wacce take da rauni. Ina fata mun fahimta. Na'am, yau ita ce magana ta farko. Kun fahimci wannan? A wannan maganar da muka ambata wacce take nuna cewa an sauko da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sura kafin fatuhu Makka, suka ce suna da nasi ma da zai ƙarfafa maganarsu, shine faɗin Allah ta'ala: innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Innal ladhi farada alayka alqur'ana, haqiqa wanda ya wajabta maka alqur'ani, haqiqa wanda ya lazimta maka alqur'ani, domin farada bi ma'ana aujaba, ma'ana ya wajabta maka alqur'ani, laraduka ila ma'ad, haqiqa shi mai dawo da kai ne zuwa mahallin ko zuwa garin. Ina fata mun gane. Ila ma'ad ana nufin ila Makka, Annabi zai koma garin Makka. Ma'ana wannan surar kamar an sauko wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya neman bishara Makkan da aka fitar da shi, to lalle akwai wata rana da zai koma da kansa. Kun fi su wannan. Magana ta biyu ita ce magana take nuna cewa wannan surar an sauka da ita bayan fatuhu Makka, ma'ana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shigo ya samu garin Makka. Ma'ana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Alaihi wasallama wannan sura. To wannan ita ce maganar da hadisin al-Imam Zuhri yake nunawa. Kun fahimta? Saboda hadisin Imam Zuhri da muka kawo na jiya, na kai satin da ya wuce, yana nuni akan cewa wannan sura an saukar da ita ne a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ake masa Fathu Makka. To ita ma wannan magana tana da rauni, saboda hadisin mursal ne. Da a ce hadisin ingantacce ne, to da sai hadisin Zuhri ya zama hujja akan wannan. Kun fahimta? To amma kasancewar hadisin bai inganta ba, kaga ba zai zama hujja akan wannan ba. Da haka ita ma wannan magana ta biyu babu ita kenan. Magana ta uku ita ce magana take nuna cewa an saukar da wannan sura ne a lokacin da annabi yake ayyamin tashrik, ma'ana lokacin da annabi yake gudanar da aikinsa na aikin hajji. To a wannan cikin kwanaki na da ake kiransu ayyamin tashrik, a cikin wannan kwanaki aka saukarwa da annabi sallallahu alaihi wannan sura. Me yake rafa wannan shine zancen hadisin Abdullahi bin Umar da za mu ambata yanzu. Abdullahi bin Umar yana cewa nazalat hazihi sura, ya ce wannan sura ta sauka bi Mina, a inda ake kira Mina, fi hajjatul wada, lokacin da Annabi sallallahu alaihi yake hajjin sa na ban kwana. Thumma nazalat, sannan bayan wannan surar ta sauka sai kuma faɗin Allah ta'ala ya sauka, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wanda dama mun ambata a baya, muka ce kasancewa wannan sura ita ce sura ta ƙarshe a cikin jerin surorin Alƙur'ani baya hana a samu wasu kuma ayoyin su zo bayanta. Saboda mu zance muke na cewa ita ce surar ƙarshe, ba zance muke na cewa ita ce ayar ƙarshe ba. Kun fahimci wannan? Ya ce sai wannan ayar ta sauka. Fa asha ba'da annabi sallallahu alaihi wa sallama 80 yawman. To da aka sauko da annabi sallallahu alaihi wa sallama al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai da yi kwana 80 ba sauka masa da komai ba. Thumma nazalat ayatul kalala akhir suratul nisa. Sannan kuma ayar kalala, wacce ita ce aya ta ƙarshe a cikin suratul nisa, ita ma ta sauka. Fa asha ba'daha 50 yawman. To bayan da aka sauka masa da wannan, sai annabi ya zanto ya rayu kwana 50 bayan wannan. Thumma nazala, bayan da wannan ya sauka sai kuma wata sabuwar aya ta ƙara sauka, shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ita ma ta sauka. Fa asha ba'daha 35 yawman. Sai annabi sallallahu alaihi ya rayu kwana 35 bayan wannan saukar wannan ayar. Thumma nazala, sai kuma wata ayar ta ƙara sauka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ranar da za a maida ku zuwa ga Allah. Fa asha ahada wa 20 yawman. Sai annabi sallallahu alaihi ya rayu wato kwana 21. Wa qala Muqatil sab'ati ayyam. Muqatil ya ce kuma ba kwana 21 ba, kwana 7. Wannan shine zancen Abdullahi bin Umar da muka ambata yanzu, wanda za ku ji a maganar tasa shi kuma yana magana akan me kenan, an saukar da ita a lokacin me hajjatul wada. To sai dai wannan hadisi da ya zo hadisi ne wanda yake da rauni. Akwai wani mutum da ake kira Musa bin Ubaida, wannan malamai sun ce yana da rauni. Ka wannan magana ta uku ita ma ta me kenan, ta tafi. Saura magana nawa kenan? To magana ta huɗu wacce ita ce ta ƙarshe. Magana ta huɗu ita tana cewa wannan sura ta zo ne dab da rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana bayan ma an gama me kenan, hajjatul wada kenan. Bayan ma an gama hajjatul wada wannan magana ta sauka. Kuma wannan maganar da za mu kawo ita ce maganar Abdullahi bin Abbas, turjumanul Qur'an, kuma ita ce maganar na Aisha, Allah ya ƙara da gare ta. To kai ma daga ji ka san inda za mu kwana kenan, ina fatan mun gane. A na farko dai shine hadisin wancan da muka ambata na Abdullahi bin Abbas da yake tambayar wannan ɗinsa, ɗalibinsa, da yake ce mata a ta'alamu akhir suratin min alqur'ani nazalat, shin ka san wace sura ce ta ƙarshe da ta sauka a Qur'ani? Sai ɗalibin nasa ya ce masa idza jaa nasrullahi wal fath. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa sadaqata, kai gaskiya. To kaga kenan wannan hadisi da aka samu daga Abdullahi bin Abbas yana nuni akan cewa wannan sura ita ce ta me kenan, ita ce ta ƙarshe. To idan ka ce wannan sura ta sauka ne a Fathu Makka, to ai bata zama ta ƙarshe ba, domin an samu wasu surori bayan Fathu Makka da suka ƙara sauka, kamar suratu Bara'a.
Sannan abu na gaba shine akwai hadisin Abdullahi bin Abbas na biyu wanda yake ƙarfafa wannan magana, shine da yake cewa lamma nazalat idza jaa nasrullahi wal fath, lokacin da wannan sura ta sauka, idza jaa nasrullahi wal fath, nu'iyat ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nafsuhu, sai ya zanto kamar an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama wato ta'aziyar kansa ne, an yi masa jajen kansa. Fa akada bi ashaddi ma kana qattun istihadan fi amri al-akhirah, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara wani ƙoƙari da wata himma da wani wato kazar-kazar cikin al'amarin lahira wanda bai kasance a da yana yin sa ba. Ta wannan ma hadisin zahirin sai yana nuni akan cewa ita ce ta mai kenan ta ƙarshe, ina fatan mun fahimta. Akwai hadisi na uku da yake kafa maganar mu, shine hadisin wato da na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wanda al-Imam Tabari ya rawace shi a cikin tafsirinsa. Duk da hadisin damun guda biyu ne, za mu kawo shi ɗaya na Aisha, ɗaya kuma na wato Ummu Salama. Hadisin na Aisha wanda Imam Tabari ya kawo shi a cikin tafsirinsa, wanda hadisi ne wanda yake ingantacce, shine na Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakthuru, yana yawaitawa qabla an yamuta, kafin ya rasu, yana yawaitawa kafin ya rasu, min qaulihi, da faɗinsa, subhanaka allahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Annabi yana yawaita faɗan wannan, ya ce subhanaka allahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk, yana yawan ambata wannan zikirin. Fa qultu ya rasulullah, sai na Aisha ta ce ya ma'aikin Allah, sai ta ce na ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kamar yadda kuka sani, na Aisha duk abin da kuka gane ba tana ne tana tambaya, wanda wannan tambaya mabudin ilimi. Saboda haka sai take cewa ya ma'aikin Allah, ma hazihi kalimat, wayannan wani kalmomi ne, allati araka ahadathtaha, wanda nake ganin ka farar da su, wanda da ba ka yin su, yanzu na ji ka kana yawan ambatan wayannan. Qala, sai annabi yake cewa qad ju'ilat li alamatu, haƙiƙa an sanya mun wata alama ce fi ummati, a cikin al'ummata, idza ra'aytuha qultuha, idan na ga wannan alamar to na dinga faɗan wa'annan kalmomin. A an fahimta? Ma'ana wannan kalmomin da yake faɗa to akwai dalili. Dalilin kuwa shine Allah ya sanya masa wata alama cewa ya ma'aikin Allah, in ka ga wata alama kaza kaza cikin al'ummarka to ka fara irin wannan zikiri. To shine sai yake ga mata wannan. To sai zai mata bayanin akan me alamomin. Sai ta ce shine annabi ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ma'ana duk lokacin da kaga wato nasara da buɗi ta zo maka, kaga mutane suna ta shiga cikin wato addinin ka jama'u jama'u, domin da ɗaya ɗaya ake shiga da biyu, yanzu sai ga kabila musamman da mutum 700 sun zo a dunkule sun ce sun shiga musulunci. Wannan alama ce ko ba alama ba ce? Alama ce. Sai ce to idan ka ga wannan, Allah ya ce masa idan ka ga wannan to ka dinga yawaita wannan addu'a, ka dinga yawaita wannan zikiri, subhanaka allahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Kun ga wannan zahirin wannan hadisin shi ma yana nuni a ƙarshe ne ko a bayan hajjatul wada? A ƙarshe ne, ina fatan mun gani. Hadisi na nawa kenan? Na uku da yake ƙarfafa maganar mu. Hadisi na huɗu da yake ƙarfafa cewa wannan sura ita ce sura ta ƙarshe, ina fatan mun gane, ba wai a fatuhu Makka aka sauka da ita ba, ba a hajjatul wada ba, ba kuma kafin hajjatul fatuhu Makka ba, ma'ana ita ce ta ƙarshe, daga ita kawai babu wata zancen sura sai dai sababbin ayoyi. Shine hadisin Ummu Salama wanda shi ma na cikin wato tafsirin al-Imam Tabari, tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi akhir amrihi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a ƙarshen al'amarinsa. Ku duba ku ji ta malafan da ta faɗa, fi ne fi akhir amrihi, a ƙarshen al'amarinsa, ma'ana yana dab da zai koma zuwa ga Allah. La yaqumu wa la yaq'udu, baya tashi ko ya zauna, wala yadhhabu wala yaji'u, baya tafiya ko ya dawo, illa qala, fa sai ya ce subhanallahi wa bihamdihi, ya ce tsarki ya tabbata da Allah, gode masa. Ma'ana duk wani motsi da annabi dinga a wannan lokacin To sai ya dinga yawan yin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Annabi yana ta yin wannan komai nasa, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Fa qultu ya rasulullah, sai Ummu Salama ta ce, sai nace ya ma'aikin Allah, innaka tukthiru min subhanallahi wa bihamdihi, na ga fa a 'yan kwanakin nan kana yawaita subhanallahi wa bihamdihi, la tadhhabu wa la taji'u wa la taqumu wa la taq'udu illa qulta subhanallahi wa bihamdihi. Ba za ka ji ba, ba za ka dawo ba, ba za ka zauna ba, ba za ka tashi ba, face sai ka ambaci wannan kalmar subhanallahi wa bihamdihi. To da taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambayar, sai qala inni umirtu biha. Sai Annabi ce haƙiƙa ni an umarce ni da ita. Me ma'ana an umarce ni da ita? Ma'ana Allah ne ya sa na faɗa, shi ya sa nake faɗa. To shikenan, menene abu da ya sanya kake faɗar wannan kalmomin? Faqala idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Wannan hadisin shi ma yana nuni akan cewa wannan sura ita ce ta me? Ta ƙarshe. Bata sauka ba lokacin Fatuhu Makka, bata sauka ba kafin Fatuhu Makka kenan, sannan bata sauka ba lokacin aiki da ake gudanar da aikin hajji. Ta sauka ne dab da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai koma zuwa ga Allah. Wannan magana da muka ambata, mai littafin a tafsirin hadis tartibu suwar hasbi asbabin nuzul ko hasbi nuzul na babban malamin Muhammad Izzat da Ruza, a cikin tafsirinsa ya ƙarfafa wannan maganar da muka kawo, kuma shi ma a cikin tafsirinsa wannan maganar da na tafi a kanta shi ma a kan ta tafi. Ina fatan mun fahimta. Wannan kenan. Akwai wata fa'ida guda ɗaya da za mu iya kalla idan muka kalli cewa suratul Fatiha a fahimtar wasu daga cikin malamai na tafsiri tana cikin ko kace ita ce ma farkon sura ta sauka. A kowane magana, ina fatan mun fahimta. Suka ce da kuma kasancewar suratu Iza Ja'a ita ma ita ce ta me kenan, ita ce ta ƙarshe a wajen saukarwa, akwai munasaba. Saboda ita surar wato Fatiha za mu ga cewa ta fara da me kenan? Da alhamdulillahi rabbil alamin. Wato ta fara da yi wa me kenan? Da yi wa Allah godiya. Me ma'ana yi wa Allah godiya? Shine yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ya karɓi musulunci, yanzu ya fara da'awa na musulunci. Saboda haka to wannan da'awa da zai fara da wannan gumurzu da zai fara, ina fatan mun gane, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gode wa Allah a bisa wannan baiwa da annabci da ya bashi. Kun fahimci wannan? To saboda haka sai ya gode masa akan wannan. Ita kuma wannan surar ta zo a ƙarshe, ita kuma sai ta zo a ƙarshenta da cewa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ma'ana kamar ya gama mai kenan, ya gama ita waccan da awar da ya gode da aka bashi. To yanzu me rage masa? Sai ya ƙara yin tasbihi da kuma neman istighfari, domin Allah ya yafe masa kasawarsa, domin Allah ya yafe masa mazauninsa da ɗan adam. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan zai zamto kamar yayi kama da innal hamdalillah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake farawa a farkon kuɗubarsa. Kaga a farkon kuɗuba da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fara da mi? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Kaga shine kamar zai daidai me kenan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin a gurin fara da'awar musulunci kenan. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu a gurin isar da me kenan? Saƙon musulunci kenan. Ina fatan mun gane. A can da ya gama, in ya gama khutbatul haja, ma'ana yanzu an gama karatu, an gama komai, sai Annabi ya ce mi? Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Wato wannan zai daidai da kenan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Fasabbih bihamdi rabbika, an gama da'awa kenan. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, an gama karantawa kenan. Ina fata mun gani. To saboda haka wannan shine latifa da na fitar da ita ƙarƙashin wa'annan al'amari. Akwai bayani na gaba, shine wato ruhu sura, ma'ana ran wannan surar ba ma zai aminta da kwata-kwata cewa ana nufin an saukar da ita a Fatuhu Makka ba. Gaba ɗaya ma surar ba ta nuni yadda surar ranta yake, baya yin alama Akan cewa ma ta sauka ne a Fatuhu Makka ko kafin Fatuhu Makka. Saboda menene? Saboda dalilai kamar haka. Abu na farko, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo aka yi Fatuhu Khaibar, akwai abubuwa da dama da suke gabansa wanda ba a yi su ba na da'awa, kamar shi Fatuhu Makka din. Ina fata kun fahimta, ba a yi wannan ba a wannan lokacin. Sannan akwai kamar irin su a Fatuhu Yaman, mutanen Yaman a lokacin ba su zo sun karɓi musulunci ba. To kaga a wannan lokacin ba za a ce idza ja'a nasrullahi wal fath ba. Ina fatan mun gane, ba za a ambaci wannan ba. Sannan abu na biyu, lokacin da aka zo a Hajjatul Wada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo hajjin ban kwana, ko lokacin ma da ya zo Fatuhu Makka din, bai shi a zuwa Fatuhu Makka din, sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya to da su, kamar yadda malaman sira suke ambata, sahabbai ne ba su fi mutum 10,000 da wani abu ba. Ma'ana kenan adadin yana da karanci ko bai da karanci? Yana da karanci. Kaga har yanzu fatuhu din da alamu dai har yanzu me ba ƙarasa ba kenan. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama daidai ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, to a lokacin fatuhu din aka yi da gaske. Ina fata mun bayyana. Ibn Abdul Barr Annabi cikin littafinsa Al-Isti'ab, ina fata mun gane, fi ma'rifatil ashab, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai rasu ba sai da ya kasance a gabaki ɗaya nan Jaziratul Arab, a nan Makka da Madina da nan inda yake kewayensa, babu wani mutum da bai shiga musulunci ba. Ya ce babu wanda bai shiga musulunci ba a nan lokacin. Sannan a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi Hajjatul Wada, an samu sahabbai sana mutum 100,000 da wani abu wanda suka zo suka yi Hajjatul Wada tare da shi. Sannan a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama daf yake da rasuwa, a lokacin an samu mutane da dama wanda suka dinga zuwa suna ta musulunta, suka dinga zuwa suna ta musulunta. Wasu ma jama'ar za a ga kabila ne guda sun zo suka mika kai suka ce sun musulunta. Saboda haka a ƙarshen rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya ga fatahu ɗin iya ganinsa. Ina fata mun fahimta, domin gurare da yake kewaye da shi na Makka da Madina makamanta haka, duk wa'annan guraren sun mika kansu zuwa ga Allah, sun musulunta. Saboda haka a ƙarshen rayuwarsa ne ya fi ganin wannan, ba a farko ba. Ina fata mun fahimci wannan. A wannan sura, suratu Idza Jaa Nasrullahi wal Fath, sura ce wacce muka ambata da ta zo da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai koma zuwa ga Allah. Kuma wannan shine tafsirin Abdullahi bin Abbas. Ina fata mun gane, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai koma zuwa ga Allah ba sai a lokacin ya gama mai kenan, ya gama da'awarsa. Domin idan bai gama da'awarsa ba, ai ba zai koma zuwa ga Allah ba. Ina fata mun gane. To kaga wannan ma yana nuna maka cewa saukar ta da tun ya nuna ƙarshen al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta sauka, ba a farkon al'amari ko a tsakiyar al'amari ba. Ina fata mun fahimci wannan. A wannan surar Idza Jaa Nasrullahi wal Fath, akwai waɗanda suke daga malamai wanda suke kusa da wannan ɓangaren da muka rinjayar ba. Kun fahimta? Saboda kamar yadda na sha ambata muku, ilimi na tafsiri abu ne wanda yake da faɗi. Kowa yana ɗiba ne gwargwadon abin da Allah ya bashi. Ba haka ba ne ba? Akwai malaman da suke ganin cewa ai ba zai yi ba a ce idza jaa nasrullahi wal fath, ana nufin wai abin sai da ya zo sannan kuma aka ce zai zo. Misali, Allah ba cewa idza jaa nasrullahi wal fath ba, idan nasarar Allah ta zo da buɗi. Wannan usulubin ko tsarin zancen da me ya kamata? Abin da zai zo nan gaba ko abin da ya zo? Barakallahu fikum, abin da zai zo nan gaba, ma'ana mustaqbal kenan. To kaga shi kansa wannan yana nuna maka cewa wannan surar tana magana ne akan mustaqbal na Islam. Wato musulunci zai ta ci gaba ne, zai ta ci gaba ne, zai ta ci gaba ne. Ko da bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, to nasrullahi wal fath ba zai tsaya ba. Ina fata mun gane. Kuma haka ya faru ko bai faru ba? Ya faru. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, akwai gurare da dama a Jaziratul Arab wanda musulunci bai kai shi ba, wanda a ƙarshen kalifancin Umar da Abubakar da Uthman da Ali, khulafa'ur rashidun, aka kai wannan. Lokacin Umar, in kuna iya tunawa, a lokacin aka yi Fathul Iraq wa Sham, a lokacin aka buɗe Iraq, a lokacin aka buɗe Sham. Lokacin daulolin Umawiyya, a lokacin musulunci sai da ya mamayi kusan rabin duniya.
Lokacin da aka zo ku daular Abbasiya, wannan abu ne yayi nisa. Kaga nan da aka ce idza jaa nasrullahi wal fath, wato usulubin sura yana nuna maka abin ba zai tsaya ba, zai ci gaba ne. Sannan mu da muke wannan zamanin muna ganin haka. Da wayanda suke musulunci ba wuce ɓangare guda uku ba a duniya. Ka ce Larabawa, ka ce ɓangaren Afirka, sai ka ce ɓangaren Asiya. Wayannan su ne inda ake musulunci da gaske. Amma Europe, ɓangaren Turawa, wannan musuluncin a wancan lokacin ba wani ɗaɗa rayu da ƙasa ba. Amma a yanzu babu inda kasuwar musulunci take ci irin ƙasashen Turawa. Saboda me kenan? Idza jaa nasrullahi wal fath, ma'ana nasarar din ba zai tsaya a wani lokacin ba, nasara ce wacce za ta ci gaba, za ta ci gaba bayan rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wato lokacin da ya koma zuwa ga Allah, abin ba zai tsaya ba. Kun fahimci wannan? Duk wa'annan abubuwan da muka ambata muna so mu ƙarfafa abin da muke akan sani. Kun fahimci wannan? Wannan sura Allah ya buɗe ta da cewa idza jaa, idan ya zo. Muna da lokaci ne ko? Wannan sura Allah ya fara ta da cewa idza jaa, idan ya zo. Menene zai zo? Sai ce nasrullahi wal fath, nasarar Allah da kuma buɗi. A nan za mu fara yin bayani akan nasrullahi da al-fath din, sai kuma mu fara, sai kuma mu koma bayan magana idza jaa din. Kun fahimta? Saboda za mu fa gane ayar a haka, za mu gane me annasar. Shi aka ce annasar ana nufin al'aun, ma'ana taimako da agaji, shi ake kira annasar. Idan kuma aka ce alfathu, shine shi ma reshe ne na annasar din, sai dai bainahuma umum wa khusus, tsakaninsu akwai umum akwai kuma khusus. Duk inda kaga annasar to akwai alfatuhu, kuma duk inda kaga alfatuhu akwai annasar. Amma kuma akwai inda akwai annasar din babu alfatuhu din. Ina fata mun fahimta. Lafazin annasar yana ɗaukan alfatuhu, shi yasa ma a cikin tatimma na Adwa'ul Bayan fi idahil Qur'ani bil Qur'an, kusa kamar yadda ku sani, a Muhammad al-Amin Shanqiti, Allah ta'ala ya masa rahama, bai ƙara sunan tafsirin nasa har ƙarshe ba, ya tsaya ne a suratul Mujadila ko suratul Mujadala, duk ana faɗa a wannan ƙarshen sura ya rasu. To wayanda suka zo daga baya su ne suka ƙarasa tafsirin a irin tsarin da ya ɗauko. Mun fahimci wannan? To ita yake ambatawa cewa akwai umum da khusus tsakanin wannan, domin aka faɗa annasaru, alfatahu shi ma karan kansa ne ya shiga. To amma me yasa Allah ya ambaci wa'annan abubuwan guda biyu tare da cewa lafazin annasir na ɗauka alfatahu? Shine malamai suka ce akwai fa'ida da take tsakanin ambatar annasir da kuma ambatan alfatahu. Kun fahimci wannan? Annasar da Allah ya ce masa idan nasara ta zo, sai Allah ya raba ta zuwa gare shi, ya ce idza jaa nasrullahi wal fath, idan nasarar Allah ta zo da buɗe. Saboda menene? Saboda daman nasara ta annabawa ko agaji da annaba suke samu, to wannan agaji ne rabbani, agaji ne ilahi, ma'ana agaji ne daga Allah, agaji ne daga Ubangiji, shi yake ba su wannan. Allah ta'ala yana cewa wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim, ma'ana ba daga kowa nasara take zuwa ba sai da gurin Allah wanda yake al-aziz, ma'ana mabuwayi, wanda yake al-hakim, wanda yake mai hikima kenan. Sannan a wani gurin Allah yake cewa afa hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'a mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah yake cewa afa hasibtum, ana ga wasu sahabbai kenan, afa hasibtum, shin kuna tsammani ne, shin kuna zato ne, an tadkhulul jannata, kadai haka za ku shiga aljanna tare da komai ba, kamar yadda muke a yanzu. Ina yawa kaga an ce na'am, ba na haka ne kenan. Allah ya ce shin kuna da tanni kawai za ku shiga aljanna haka kawai, ba CD babu sadada, ku shiga aljanna haka kawai? Shine ma'anar afasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum, alhalin misalin waɗanda suka zo kafin ku bai zo muku ba.
To me misalin nan? Sai Allah ya ce massatuhumul ba'sa'u. Al-ba'sa shine me kenan? Shine talauci. Ina fata mu gane, shine massatuhumul ba'sa, ma'ana talauci ya ne ya same su, wadarra da kuma me rashin lafiya. Albasa talauci, addarra kuma shine rashin lafiya, shine massatuhumul ba'sa wadarra. Allah ya ce wa zulzilu, sannan aka mi aka girgiza su. Ma'ana kun san girgiza ai, ma'ana sun wahala sosai da sosai, shine ma'anar wa zulzulu. Hatta ya kula rasul walladina amanu ma'a, har sai da ta kai manzan, shi kansa manzan da wa'inda suka yi imani tare da shi suna cewa mi mata nasrullah, wai shi nasarar Allah za ta zo. Ma'ana shi kansa manzan ya mai kenan ya girgizu. To ina ga kuma tabi'ai masu binsa, kaga za su fi shi girgizuwa. Shine sai Allah ce da su ala inna nasrallahi qarib. Allah ce ku saurara, hakika nasarar Allah kusa take. A nan za ku ga cewa Allah nuna mana cewa nasara da yake ba wa annabawa da waɗanda suke tare da annabawa ɗin, to nasara ce daga gare shi. Wanda wannan yana nufin duk wanda yake kan tafarki na annabta, yake kiran mutane zuwa ga Allah, yake kiran mutane zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kar ya tsaya yana ɓata lokacinsa da sa ran nasara ya ta zo daga wani. Ina fatan mun gane. Ya zamto kullum kana sa nasarar ka za ta zo daga Allah, kana ganin cewa Allah shine zai baka wannan nasarar, ba wani da yake tare da kai ba, kamar yadda wannan sura take a wayannan ayoyin suke nuna mana. To a nan irin wannan nasarar ce da waɗancan annabawa da su da waɗanda suke tare da su suke tambaya ina take. To irin wannan nasarar ita Allah yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani ana akan cewa lalle za ta zo. Kun fahimci wannan? Kuma ta zo ɗin ko bata zo ba? Ta zo. Sannan nasara tana da nau'i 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 daban-daban. Akwai nasara ba tare da an yi mai ba, an yaƙi ba. Ana samun nasara ba tare da an yaƙi ba. Akwai kuma nasarar da ake samu sai an mai kenan, sai an yaƙi. Nasarar da aka samu ba sai an yaƙi ba shine kamar lokacin gazwatul Ahzab. Kaga dai kafiran sun taru, sun kewaye musulmai, sun kewaye garin Madina. Musulmai sun tashi hankalinsu. To amma da ƙarshe sai Allah ya ba musulmai nasara, amma ba tare da an yaƙi ba. Sai Allah ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya ce ya mayar, shine wanda ya mayar da kafirai. Wannan mayar wanda aka yi wa kafirai nasara ce ko ba nasara ba ce? Nasara ce, amma kuma ba a yi yaƙi ba. Akwai kuma nasarar da sai da aka yi yaƙi, ita ce kamar nasarar da aka yi yaƙin Badar, yawmal taqal jama'an. Kaga wani ranar da aka yi yaƙin Badar an yi gumurzu ko ba gumurzu ba? Amma an samu nasara ko ba a samu ba? An samu nasara. To a nan yana nuna maka nasarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu nasara ce iri biyu irin wannan. Akwai nasarar da za ta zo ba tare da an yaƙi ɗin ba, akwai kuma nasarar da za ta zo sai an yaƙi ɗin. To duka a nan sai Allah ya ce masa idza jaa nasrullahi wal fath. Yanzu kaga kamar nasarar da ake samu da turanin suke ta musulunta, ai babu inda aka je aka yi ko ba yaƙin da ake yi. Ina fata mun gane. Mai bi wani ɗan debate ne za a yi, wani malami ya zauna ya yi debate, sai ka ga mutane 200, 300, 100 kaza sun musulunta. Kaga nasara ce take zuwa ba tare da me an yaƙi ba. Akwai kuma nasarorin da aka samu a baya sai da aka yi yaƙi lokacin daulolin Umayya da Abbasiyya da makamantan haka, duk an samu nasara, amma a ƙarƙashin me kenan? Ƙarƙashin yaƙi kenan. Wannan kenan. Allah yake cewa idza jaa nasrullahi, idan nasarar Allah ta zo. Anan Allah ya amfani da kalmar jaa, bai amfani da kalmar waqa'a ba, saboda annasar ba wani abu ba ne ba wanda yake ake ganin sa, ma'ana ba wani abu ba ne wanda yake ba jauhar ba ne, ba jauhar ba ne. Aka ce jauhar, abin da kake iya tabawa ka ji shi, kun fahimta? Yawa, shi ake kiransa ne jauhar. Shi yasa a kisa Annabi Musa da yake mutum ne ya zo, sai aka ce masa me? Waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Sai aka ce ja'a saboda rajulun aka ce. Ana iya taba ko ba yi? Ana taba. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Me yasa aka amfani da ja'a? Saboda Ubangiji zati ne, Ina fatan mu gane, zuwa zai yi da kansa din shine ma'anar abin da ake so ka fahimta. To amma nasar ai ba wani abu ne da ake ganin sa ba. Ko za ka ce ina ga nasara na dan matsa ka zauna, ana faɗa? A'a faɗa. To shine sai malamai suke tattaunawa me isa Allah ya amfani da kalmar ja'a bai amfani da kalmar waqa'a ba. Saboda za a yi amfani da cewa kalmar iza waqa'a nasrullah misali, za a yi ambata wannan, amma Allah bai amfani da kalmar waqa'a ba, sai Allah ya amfani da kalmar mai ja'a. Malamai sai suka ce akwai hikima a ciki. Ina fatan mun gane. Suka ce hikima take cikin haka shine dukkanin al'amura da muke gani su suna faruwa a duniya, al'amura ne tsararru, al'amura ne rubutattu. Kawai abin da muke gani na canza wasu, to shine zuwansu kawai muke gani. Shine kamar yadda Allah yake cewa kullu yawmin huwa fi sha'an, kowane lokaci Allah yana cikin sha'ani. Malamai suka ce ba wai Allah yana kirkirar me zai faru ba ne ba, a'a, umurun yubdiha wa la yubdi'uha, ma'ana wasu al'amura ne da Allah yake bayyana wa da mutane su, ba kirkirar su Allah yake yi ba. Yanzu kamar misali, me zaka samu gobe? Ba goben Allah zai kirkira ba. Kun fahimta? Me zaka ci gobe? Ba wai sai goben Allah zai kirkira ba. A'a, Allah ya riga ya shirya wannan, ya riga ya tsara wannan tun kafin ya halicci sammai da ƙarsai bi 50 alf sana. Kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha kataba maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 alf sana. Hakika Allah ya halicci duk kaddarorin halittarsa. Me zaka samu, me zaka rasa, wa zaka zama, wa zaka aura, wa ce za ta aure ka. Ina fata mun fahimta. Ai saboda kai ka taɓata lokaci a sauro ne. Ina fata mun gane. Saboda haka an ɓata ma da yawa ka tafi kawai. Ina fata mun gane. Saboda haka Allah ya tsara wannan, amma kai ai baka sani ba. To wannan bayyana maka din da yake yanzu ka sani cewa wance ce ko wane ne ko kaza ne, to shine ma'anar yubdiha din wala yubdiha, ma'ana ya bayyana maka domin da baka sani ba. Kun fahimci wannan? To shine sai suka ce nan lokacin nasarar da za a samu, to lokacin Allah ya ajiye shi kuma Allah ya rubuta shi. Amma ai su sahabbai ba san da wannan ba, su sahabbai ba san da wannan lokacin ba. Su dai suna rayuwa ne akan yaƙinin cewa lalle wata rana sai musulunci ya ci gaba. Allah ya ce waje Allah minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Saboda haka sahabbai suna da wannan yaƙinin, suna da wannan imanin, amma ba san yaushe ne ba. To saboda haka sai ya sa dalilin da ya sanya Allah ya amfani da kalmar idza jaa, bai amfani da wancan kalmar ba. Ana min isharar lokaci yayi, za mu tsaya a nan, sai Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa za mu dora daga inda muka tsaya. Fata na duk abin da na faɗa daidai, Allah ya ba ladan da ni da ku baki ɗaya. Abinda kuma ne kuskure da gare ni daga shedan, Allah ya fi min da ni da ku baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.